Babu mu, babu. Saboda haka wallahi ita dai sufanci, ɗabi'ar sufanci, akwai halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan harakatu da muke yi, mu zauna mu tattauna a lamarin manzan Allah, wallahi muna yin su ne daruratan, darura, saboda faɗin annabi gwargwadon abin da ka sani. Wajibi ne al'umman manzo Allah kullum su dinga tattaunawa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su san nauyin da Allah ya ɗora musu akan janabi na annabi. Sannan har yanzu muna daɗa jimami da ta'aziyyarmu ga rasuwar amininmu, abokinmu, Malam Gali, Gali Usman, wanda da shi aka asasa wannan zama, kamar yadda yanzu alaramma Malam Umar shi zama na huɗu kenan, wanda wannan zama ba wai na su Malam Umar ne ko na su Malam Gali ko na su Malam Abubakar ba, a'a, wannan zama maulidi ne na garin Babbarika. Kamar yadda irin wannan zama na bayan la'asar zuwa magariba muke karanta Faidar Ahmadi, aka assasa shi a garuruwa da yawa, da zawiyoyi da yawa, da harkoki da yawa. A wannan nahiya akwai garin unguwar Hassan, can ma haka Allah ya kaddara aka yi haka, da irin garin Kudan da sauran ire-irensu. Muna ɗan kamantawa ne kamar yadda muka ga magabata suna kamantawa. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Saboda haka muna yi wa kanmu ta'aziyya da ma duk waɗanda aka rasa ɗin. Za mu ɗora cikin wannan takaitaccen lokaci insha Allah na cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعطري والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamo wannan gari mai sirri mai albarka, garin Babbarika, wanda gari ne a cikin ƙaramar hukumar Rogo ta nan jihar Kano a arewacin Najeriya. Wannan maulidi wanda maulidin garin ne. Abin da ya sa na faɗa haka, kamar yadda ne magana a farko, duk inda ake magana akan lamarin manzan Allah, ba annabi na kowa ne, annabi na kowa ne. Duk wani musulmi da ya cika musulmi, musamman mai imani, ana maganar manzan Allah, ai maganar ka ake yi.
Naka ne annabi, nawa ne, na kowa ne. Annabi rahama ne ga duk abin da ba Allah ba. Saboda haka wannan maulidi Allah ya sake raya mu, ya kawo mu kaman yau aka zauna a shekarar da ta gabata. Yau gashi Allah ya raya mu a irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Alhamis 13 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Janairu na miladiya 2024. Idan ana magana akan lamarin karanta tarihin manzo Allah, a cikinsa duk makaranta take. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama makaranta ce, a kalla ce, a yi koyi a cikin halin Annabi gaba ɗaya. Saboda Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda muke karanta wannan aya a kullum a gurin majalisu, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin halin Annabi, a cikin ɗabi'ar Annabi, a cikin rayuwar manzon Allah. Amma fa liman kana yarjullaha, wanda yake sa ran falalar Allah, yaddar Allah, gafarar Allah, wal yawmal akhir, wanda yake son ya fitar da kyakkyawar result a filin tashin alkiyama ranar, kuma wanda ya ta'ifa wacce take yin maulidi ta zauna ta tattauna a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sunan maulidi ne ya zama ma bambara kwai, to ka saurari me ake yi a gurin maulidi. Tarihin manzon Allah ake faɗa, ɗabi'unsa ake faɗa, manufa dan ai koyi, a samu ƙarin soyayya a wannan janabi na wannan shakhsiyya, babbar shakhsiyar da Allah tabaraka wa ta'ala bai yi irin ta ba kuma ba zai yi ba. Allah annabi yayi, shi Annabi Muhammadu fardun jauharun lam yuqassama, shi kaɗai ne, tilo ne, kwal ike a cikin halitta. Lan yuqassama, ba a iya raba annabi ya zama biyu, babu sa'an annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi lam yulad mithluhu fil wujud, lam yulad mithluhu fil wujud, wa lam yulad mithluhu qattu, lam yalid mithluhu fil wujud wa lam yulad mithluhu qattu. To wannan manzo wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi in yi magana annabi da abin da annabi wakilin Allah ne. To wannan zama ko ba ka zama maulidi dan uwa, saboda abu ne ake na duniya gaba ɗaya, sai ka ji na ake faɗa a wurin maulidi, a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. To yanzu mu musulmai ƙalubale ne a kan mu, babban ƙalubale wannan gaskiya, shin muna kamantawa? Gaskiya 100% sai Annabi Muhammadu. Amma kai da ni da ke, abin da ake so mu kwaikwaya, mu kamanta. In gaskiya ce ko da kaɗan ce, to tana nan a yanda take. Annabi mai gaskiya ne, shine as-sadiqu, shine al-masduqu, shine as-sidiqu, duk sunan manzo Allah ne. Kada mutum dan yayi mu'amala da mutane yana nuna musu gaskiya, sai ana ganin sa ba gidaje ko kidahumi ko jahili ko dan ƙauye. A'a, in dai halin annabi ne, ita ce binnanci, shine wayewa. Babu gidajenci a cikin koyi da annabi. Kamar da yawa wani idan ya samu abin da za a ce ya wawuri dukiyar mutane, ya yi musu dabara, ya cuce su, ya yi kuɗi.
In bai yi amfani da wannan dama ba, ta za ka yi da Allah wannan ai ba gidaje ne, ai sako ne, ai waje da wayo. Saboda wai ya yi gaskiya. To kudure in dai ka kamanta wannan gaskiya, ka yi koyi da annabi ne, ka yi biyayya ga annabi. Suka halin koyi da manzo Allah, Allah sai da ya kawo in ɗin sharɗiya a Alƙur'ani, ya kawo ta da jawabin sharɗi, ya ce wa in tuqi'uhu tahtadu, matuƙar kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun shirya, kun shirya kawai. Wa in tuqi'uhu tahtadu, matuƙar kun bi shi kun shirya. To gaskiya al'umma hadda ne a ciki, kwaikwaita gaskiya yana da wahala a irin wannan lokaci. Ga kullum manzon Allah a bakinmu, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ko da soyayya sai an kamanta kwaikwayo, sai da biyayya, ko da soyayya sai da biyayya. Sannan yana daga cikin halin manzon Allah amana, sunansa kenan Muhammadu Amin. Manzon Allah mai amana ne, kuma ya faɗa hadisi ya ce itaddal amanata ala man itamanaka wala takun man khanaka. Ka ba da amana akan wanda ya baka amana, ko ka bai da amana izuwa ga wanda ya baka, ko ala ko ila, hurufin jarri ne suna wakiltar juna. Ka ba da amana ga wanda ya amince ma, wala takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ha'ince ka, ma'ana ka tsallake ka yi afuwa. To amana halin manzo Allah ne. Karatun da ake koyarwa kenan a gurin maulidi, ya kai dan maulidi, ya kai wanda ma ba dan maulidi ba. Karatun kenan irin waɗannan zaka ji amanar manzo Allah. A tara mutane a gaya musu annabi Muhammadu mai haƙuri ne, shine a halamu khalqillah, mafi haƙuri a cikin halittar Allah. Idan zuciyarmu ta tafarfasa ta tafarfasa sai mu tuna aiko Muhammadu Rasulullahi mai haƙuri ne. An cuce ni, an cuce ni, an cuce ni, to amma zan rama. Annabi yana da haƙuri, sai na danne zuciyata sai dai haƙuri. To na yi koyi da manzon Allah. Annabi mai tawabu ne, sai zuciya ta iza ni, shaiɗan ya angiza ni, in ji na fi kowa mana, in ji ni ne wane da wane da wane, sai tana ai annabi ya fi kowa. Shi ku har kasuwa yake zuwa iyo ce bare ya kawo iyalansa, yana hawa jaki, yana hawa alfadari, yana hawa doki, yana hawa raƙumi. Kai wata lokacin marajalin ya takallau yana dabawa a sayyada, da Hausa kenan. Idan ka ce da Bahaushe sayyada, ya san me yake nufi sayyada. Yana tafiya a ƙasa, yana fara wanda ya gaba da shi da sallama. Kar ka zama kunkumadi, sunan wani zare. In an gamu da kai dole kai za a fara sallama, an ka gamu da mutane dole su za su fara ma sallama. Kai kullum a alu ya kai. To annabi ba haka yake ba, ya mu kowa wallahi, kuma ba ma sai ma ba sai na rabe ba ba, amma yabda umallake hu bis salami, sai ba da sallama ga mutane, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuma yi magana akan cewa afshu salama wa ati mut'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Ya da sallama tana ƙara soyayya. To annabi mai yada sallama ne, ba wata daraja ba ce ka ce kullum kai ba za ka yi mutane sallama ba, kai sai a gaida kai. Siffa ce ta girman kai. Shi kuma girman kai Allah ya ce duk wanda yake girman kai sai ya turmuza shi a wuta. To annabi mai tawadu'u ne, yana zauna a ƙasa, yana kwanta a ƙasa annabi, amma kwanta a kan tabarma ta kabar dabino, ya ruɗi jikinsa, ya shaki. Sai na Umar ya ce sarakan duniya suna kan katifa da fulo da daushi. Ya ce ba zo don jin daɗin rayuwa ba.
Manzo Allah dai ya koya mana irin wannan. A wani lokaci kuma sai ya shiga asin da asin kuma annabi, saboda a nuna ko ina an yi balansin, ana ba su haƙƙinsu. To a gurin maulidi ake so a koyi ainihin irin wannan. Annabi mai tawazu ne, annabi mai kyauta ne, ba marowaci ba ne annabi. Laysa bi bakhilin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba marowaci ba ne. Dama mai imani ba a ruwa. Duk wanda kaga kankamin kamora ne, imanin sa ragagge ne. Inda imani ba ruwa, saboda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba la akhihi ma yuhibbu li nafsi. Waɗannan su ne darussa wanda ake ji a gurin maulidi. Annabi mai kyauta ne. Wa salli ya rabbana wa salli mana ala mudil aya dimnahu wa yusrahu. Wa salli manna ala wa salli ya rabbana, ubangijin mu kai salati, wa salli manna ala, kai taslimi abusa mudil ataya, mai ba da kyauta, dimnahu da dama, wa yusrahu da hagunsa. Annabi kullum a cikin kyauta yake. Saboda haka sai mun kallafa wa kanmu, za mu iya ɗaukan wani abu mu ba wani, za mu iya wani hanyar arziki, ba wani masa arziki ba, mu yi wani hanyar arziki saboda sai da saboda kuma mu cire gilli, mu ji duk wanda ya samu wani abu mu dinga jin daɗi, muna jin daɗi. Kada wani Allah ɗaga shi ka dinga kumbura, kana cika kana baɗiya, ce me dalili, wai wani ya samu kaza, to wai ba shi Allah ya isa kana shi Allah in zai abu ba wanda ya sai hana shi. To sai mun cire gilli da hassada. Wannan abin shi ke cutar mutanenmu, musamman mutanenmu Hausa Fulani, arewacinmu na Najeriya. Muna da irin wannan kutun gwila da kwa Bahaushe ba haka yake ba, amma yanzu mun damu kanmu da gulma da hassada da taɓare. Kawai hassada ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi. Gara ma wancan ɗin ya rasa, ko wai ko da wancan ba zai samu ba, wai wancan ya dawo da ya zauna ba shi da shi, wannan shi kenan an dawo an yi ragas. Wannan mummunan hali ne, cire shi a yi jifa da shi, shi ne koyi da sai na Rasulullahi. Kuma an ni mai faɗar, in na faɗa ban kamanta ba, ban aikata ba, kaman shirme ne maganganun. Magana a tara ta da magana sau magana, sunanta magana kawai. Aiki ake magana, aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu cire hasada ga umarnin annabi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Zama da makoci, makoci ne mataki uku, makoci ne mataki biyu, makoci ne mataki ɗaya. Waye makoci ne mataki uku mai wahalar zama? Ɗan uwanka, jininka, kuma makocinka, ko gida ɗaya ko ga gida ga gida ko ga dama. Makoci ne dama 40, hagu 40, gaba 40, baya 40, gida 160. Ta wani garin ma bai kai gida 160 ba. Akwai garuruwa da suke ƙananan da ba su kai gida 160 ba. 80 sau biyu, 40 huɗu, duk makota ne. Manzo Allah ya ce duk mai imani kai cuci makocinsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wan nasi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Waye makoci ne mataki uku? Dan uwanka ne na jini, wanda mu zamantakewa mu irin ta nan, duk masu wahalar muke zaune da su, masu wahalar zama. Wani ma kanan babanka ne, wani yayan babanka ne, wani kaza ne, wani dan baban dan wan mahaifiya ne. Duk askan mu iri ɗaya ce. Misali, in kaga wannan ya kama da wannan, wannan ya kama da wannan, wannan makotaka tana da wahalar zama. Duk wuraren da muke zuwa, jiya muna alhazawa ta kiru a can kwana daga can muka ƙara suna dai wannan ne yake ne kuma goben ma ga inda za a ji ba haka ne. Wannan makotakar ɗan uwanka na jini musulmi kuma makocinka.
Yanzu nan za ka ji mutum yana wallahi kowa ya mana kankara sai masa na itace, to an ji kayan na itace daga nan kuma sai ne ka gasa hakura ne. To dole sai an yi haƙuri. Duk wanda kaga Allah ya zubo ku zamani ɗaya da shi, wala Allah akwai jarrabawa da ya so sai ya yi shi shekara 120 da ta wuce, kai kuma a yi ka yanzu, za ku haɗu? Ba za ku haɗu ba. Ko kun haɗu ya tsufa ma zai wahala yanzu ka tattara mutane masu yawa wanda sun kai shekaru 120 20. Dama ne manzo Allah ya ce barar al'ummarsa, barar al'ummarsa. Na san an gane nunar al'ummarsa, ma'ana su fara isa inda za a tsinka daga shekara 60 zuwa 70. Amma ai ɗan ciki ma yana mutuwa, tunda nadiri ne ba za ka wannan ba. Shekara 60 70, kamar yadda kake ganin ana kiwon kajin gidan gona, akwai yan sati 2, akwai yan sati 3, akwai masu kwai a sati kaza, akwai waɗanda sun gama kwai kaza sai dai ka sayar ko ka yanka. Ta gama. To haka ɗan adam yake, akwai level wanda manzo Allah ya haska masa in an shekara 60 50 a 60 70 mutuwa ake, wanda dai ya tsallaka shekara 80 90 120, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wani da cijo dan shekara 125 da rasuwa. Au, sai ka ce to ayo dama ya sha miya, sai da gaya ma kurin ka ji labarin ya daɗe. To saboda haka inda Allah ya so ba zai kawo ku lokaci ɗaya ba, ko ba zai yi ku a ƙasa ɗaya ba. Kana Najeriya yana China, ina ruwan wani da wani? Wai masu karin magana suna wani mahaukaci ya ga ubansa da kaya, ya ce ina ruwan wani da wani, kaga ba taimaka masa zai yi ba.
Allah saka alheri.
To ka rayu a Najeriya, ya rayu a Holland, ya rayu a France, ba ku haɗu ba, amma sai zai haɗa ku a babbar riga. Shi ne gwanin da ya haɗa ku a babbar riga, garin ku ɗaya, unguwar ku ɗaya, wata gidan ku ɗaya. To sai kun yi haƙuri da juna, in ji annabi ba. Kula da makotaka, kula da marayu, duk waɗannan su ne saƙon maulidi, su ne saƙon maulidi. To irin waɗannan abubuwa su ake tattauna a gurin maulidi. Allah ya ba mu ikon koyi da halin manzon Allah. Idan muka samu dama ɗabbaka halin annabi, wallahi mun ci riba. Hatta wannan zaman a ciyar, a shayar, a ba da sadaka, a ba da kyauta, abu ne mai kyau. Saboda daman ciyarwar tana daga cikin abin da annabi ya kawo. Ciyarwa ce ta jawo fa annabi ya ce an yi wata mai zaman kanta ko ‘yar gagara. Zan tana da suna ne, ko kilaki, ko ‘yar gagara, ko mai zaman kanta, ko karuwa. Misali, duk sunan duk da abu ne da ba canja to suna. Gagarariya ce a zamanin Bani Isra'ila. Ta gama tantirancin ta wuta kawai. Ka san da Bahaushe ta ke cewa ta zaman ne. Ta zaman ne. Mai zaman karuwa wuta, wai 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 ka ta zamancin ta. Haka karin magana ya wai ta zaman ne, shi tabbaratile ne ba makawa sai ta shiga wuta. To irin wannan gagarumar karuwa tintiriya ta gama sheƙe ayata gaba ɗaya, sai manzo Allah ya ce ga ta can kuma a aljanna. Da a tunani an yanke mata hukunci yar wuta tunani, sai manzo Allah ya ce ta shiga aljanna. Ta shiga aljanna. Kamar ka tambayi halaran manzo Allah, ya Rasulullahi, irin wannan yar gagara fitinanne ya ta shiga aljanna, me hikimar me tai? Sai ce kare ta sha ruwa, kare. Kaga dai shi karen siffata shi kamar kai kana ganin ma ba wani abu ba ne. To kare za ka ce abun banza? To annabi ce kare ta shayar, kuma ba wacin yana ɗan kwikwiyo ta ɗauko shi ta je renansa a so ɗaya ne da kala timra a gufirar limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'as rakiyin yalhafu kada yaqtuluhu al'atishu fa naza'a khuffaha wa awsaqathu bi khimariha fa naza'a lahu min al-ma'i fa ghufira laha bidhalika.
Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce an yi gafara ga wata gagarumar karuwa. Me ta yi? Kare ta wuce yana haki, yana lasar ƙasa saboda ƙishirwa. Ta shiga irin rijiyar nan da ake gangarawa, ba wai rijiya mai zirin-zirin ba, ta ɗebo ruwa ta sha, sai ta kai shi, sai ta cire huffinta, ta ɗaure huffin kamar mu ce kwabashin ɗinta, ta ɗebo ruwa sai ta shayar da wannan kare ruwa. Sai Allah ya ce to duk abin da kika yi mun gafarta miki. Kaga ashe nan falalar ciyarwa ce a ciki, falalar kakkarai na mutum ka yanke masa hukunci ɗan wuta ne, ba ka san me yayi ba, wala Allah ba ma kare ya shayar ba, rago ya shayar, wala Allah ba rago ya shayar ba, ɗan maraƙi ya shayar a rana ɗaya. So nawa muka shayar da ɗan maraƙi? So nawa muka shayar da raguna? To kaga nan ba a yanke hukunci. Hadisin ya nuna irin wannan. Kar yanzu an samu masu wa'azi da zafi, jamin aya sa shi a wuta ta haka ce ta ba an keto irin waɗannan hawa. Kai malam Umaru, ba an yi sa ba, wai kawai sai jamin aya za sa wuta. Kai ta yanzu wanda za ka sa wutan nan ga wanda ta shayar da kare to ɗaya, wani Allah wannan kuma ‘'ya'yansa ma ke cewa ko ya ba da sadaka ga wani mutum, mutum ko ya fi kare, mutum ya fi kare, wala kada karamna bani adama. To duk waɗannan saƙonni na sayyidina Rasulullahi su ne makarantar maulidi. Annabi ba shi da girman kai, sai mun yaƙi kanmu akan wannan. Annabi ba shi da girman kai. Girman kai, an tambayi manzon Allah, aka ce ya Rasulullahi, mutum ne yana son ya sa riga mai kyau, ya gida mai kyau, ya kaza, shin wannan girman kai ne? Ya ce ba girman kai ba ne, girman kai kin gaskiya da wulaƙanta mutane. Shi sa kafin ba da faidal amadi, ga saƙon da ni nake ganin kullum ya kamata a maimaita wa jagorori masu ‘ya'ya. Na ce jagorori ba iya malamai ko kaza ba, duk mutumin da yake da almajirai ko ‘ya'ya, ya ƙoƙari ya gaya musu, ya koya musu, kada su kuskura su dinga wulaƙanta mutane. Ka ga wulaƙanta ɗan adam a nan matsala take, za ka je ka tako kaya don baka san wa ka wulaƙanta ba. Wulaƙanta ɗan adam babban bala'i ne. ‘Ya'yan ‘yan gata, ‘ya'yan gata, ‘ya'yan manya su ya tara da wannan. Duk girman gidanku kar ka kuskura ka wulaƙanta wanda ya zo a wulakantacciyar siffa. Billahi azimu, wannan takan jawo mutum hadari a rayuwarsa, wulaƙanta mutane. Da yawa mun ga gidan alfarma, gidajen alfarma a yanzu mai doki ya koma kuturi. Abin da kake ganin ka fi ƙarfinsa yanzu ya fi ƙarfinka, wanda da kake ganin sa a wulakance shi kuma yanzu shine oga. Wannan abin duk wanda ka tambaya ya ga haka inda ya rayu. Saboda haka mu ji hankalin 'ya'yanmu, mazajenmu da matayenmu da 'ya'yayenmu, mu nuna musu kada mu tsiru ɗabi'ar wulaƙanta mutum. La tahqiranna musliman, wala tazkura aiban ri'in wal aibu minka qad yura fawqa zit mrayn akbara walau aqsama bil maula abarra qadarahu. Da yawa za ka wulaƙanta mutum kana ganin ba kowa ba ne, kuma shi ne kowa ɗin. Wanda kake ganin kowanne huhu da hu ne, fanko ne a gurin Allah. Kuma garinmu da ɗan nesa, duk dai tafiya an kai magariba dole a ɗaya. Hausa suna cewa hanya ƙarshen ki gado, ko ba ga ba ka san duk tsawon hanya, ba san ko inda hanya take cikiya ba. Sai ne ce a duk tsawon hanya da kake gani baka san inda hanya take karewa ba, gado. Ya ƙarshen tsawon hanya kenan wanda ka bi, in dai ka je gurin dole ka tsaya. Saboda haka iyaka majalisun mu, iyaka sallar a lokacin da duhu ya toke nan gab da magariba, saboda yanayi na sallah da kuma daman dai abun bayan. Shehu Ibrahim yana fartaja alal himza kitabikal karim Karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la fihi suwa hululi wa tahalifi. Yan uwa, za mu ci gaba da karatun kasa'id na maulidi da kuma karanta faidar Ahmadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. والحمد لله رب العالمين. تهنئة ربي بمدحة شفيعي في المنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي في المنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفرح شهر الذهاب التره وفخرنا والمره شهر النبي الأفضل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي
شهر الفلاح والسرور شهر به سادة دور موشهم بين شغور متوجه مكلل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي في المنطق البديع أبقي بها مؤملي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To wani zai ce, ah, to ga ta hali a kuma gashi ba a mu kullum muna nan muna yi kullum al'amarin annabi ne. Haka shi Ibrahim ya ce mana shita'i wa sayfi dahara zikir Muhammadin. Sai wace shita'i wa sayfi dahara zikir Muhammadin, lokacin sanyi na da lokacin zafi na matuƙar zamani ambatan manzon Allah. Wa man haluhu hali madaddari yashmahu, wanda halinsa ya zama irin halina dare da rana, sanyi da zafi, rani da damuna, ambatan manzon Allah wanda ya zama haka kowane lokaci zai dinga ɗaukaka, saboda annabi ake samun ɗaukaka. To wannan littafi na Faidul Ahmadi, Shehul Islam bayan ya ka basmala ya faɗi sunansa ɗan Alhaji Abdallah Ibrahimu kenan ji, ko kuma da ce Shekul Islami ko Sa'adatul Anami, yace yana ɗimotuwa a cikin jamalar Ubangiji. Yace wannan littafi shi ake kira Ƙwaranye na Ahmadu, wanda yake magana a kisa rayuwar manzo Allah. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba wanda ya tattaro sunaye da siffofi da dukkanin mukamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalli da kamala, shine Annabi Muhammad wanda Allah ya samar da shi kafin samammun halittu daga ainihi na kai tsaye, kuma ya sanya Annabi Muhammadu dalili a bisa samuwar halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun Annabi Adam yana tsakanin ruwa da tabo. Kai bari dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun a lokacin ba ruwa ba tabo ba Adamu. Na godewa Allah hamdan wa shukuran, na shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, bai haifa ba ba haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina nasir al-haqq bil haqq wa ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala mushawar islami wa sarata lana ya ce bayan haka yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken nan na shugaban samammu domin ya sanya shi ya zama halitta mai jiki da jini da tsoka, Kuma ta cikin hasken manzon Allah ya samar da halitta daga tsantsar falalarsa da karamcinsa. Da Allah ya so haka sai ya ƙagi hasken nan na sayyidina Rasulullah tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu'anya, kafin al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi wanda Shawul Islam ya kawo a cikin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi, hadisi ne daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci haskensa shi manzon Allah din tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙarsai, kafin Allah ya halicci al'arshi da kursiyu, tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi Sulaimanu da Annabi Musa da annabi Isa, tun kafin haka da shekara 600,000 da shekara 24,000. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko na ƙudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar shine hijabul sa'ada, na shida sunansa hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, hijabi na takwas hijabul sa'ada sunansa, hijabi na tara hijabul nubuwa, hijabi na 10 sunansa hijabul rufi'a, hijabi na 11 hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a, na 11 sunansa hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000. Wannan haske na manzon Allah yana tasbihi ga Allah, yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin ɓoye da abun da ya fi ɓuya. A cikin hijabul azama shekara 11,000 Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. A hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana tsarki ya tabbata ga sarkin da yake maɗaukaki ne. A hijabul rahama shekara 9,000 hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai tausayi mai jin kai. A hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake dawwamamme baya gushewa, Allah kenan. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga masani wanda yake gwani, Allah kenan. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabun nubuwa shekara 4,000 hasken Annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah da godiyar Allah ɗin da kuma girmama shi. A cikin hijabul rufi a shekara 3,000 hasken Annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abin tsarkakewa. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata wanda yake gabatacce na azal, farkon da bata da farko kenan. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abun bauta, babban manzon Allah wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib ya yi wannan kasida yana cewa ya Rasulallah, ka yi tsarki tun kafin halitta a cikin inuwoyin aljanna, tun kana tsatson annabi Adam, a lokacin da annabi Adam yake dan faraganye da shi da Nana Hawwa a cikin aljanna, ka sauka a garuruwa ya Rasulallah, ba halitta ta mutuntaka a lokacin ba, ba gudan jini ba, ba ɗauka ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, ma'ana sirrin kai na jikin annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufana Ya hallakar da gunkin Nasaru da masu bauta masa. Ka bi ta Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta, har ka kewaya cikin wutar, kana tsatson Annabi Ibrahim, kana kewayawa, ba ka ƙonewa ya Rasulallah. An ciro ka daga tsatsanni na mataye tsarkaka, daga tsatsanni na mazaje da mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan wani dangi ya gabata sai ka bayyana a cikin sabon dangi. Har dai gidan nan naka mai tattarowa, wanda gida ne na kindima, matar Iliyasu kakan nan naka ɗan Mudaru, wanda ta haifi gwarazan ‘ya'ya na Larabawa. Hakika ya Rasulallah, a lokacin da aka haife ka, ƙasa ta yi haske da haskenka, sasanni sun yi haske da haskenka ya Rasulallah. Mu ma ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsawa. Waɗannan baitoci ne wanda Abbasu ɗan Abdulmutallib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Ga wasu baitoci da Shehu Ibrahim ya sake kawowa cikin dai wannan littafi nasa mai albarka. Baitin Ibn al-Khatib ne al-Andalusi, yake cewa ya zaɓaɓɓen kasantattu tun kafin halittar Annabi Adamu, tun kaunu ba a buɗe ta daga kullewa ba. Mai yabo yana nufin ya ƙure yabonka ya Rasulallah, bayan ku Allah ne iya yabe ka. Allah ya yabi manzan Allah, babu wanda ya san hakikan nan manzan Allah sai Allah, kuma shi ya shi yabe shi. Alqur'ani gaba ɗayansa yabo ne a ribu gairu ilahi. Gaba ɗayan Alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nasi, ba wata aya, ba wata kalma wacce ba yaban annabi take ba. Da Allah suke yi, yawa yabo suke yi. Domin tun an tsitsine Fir'auna, ai Annabi Musa aka yaba. Yawa an tsitsine wa Hamana, an tsitsine wa irin su Namaru, Annabi Ibrahim aka yaba. Saboda sun saba wa annabawan zamanin su ne, to shi kuma annabi ya fi su. Wannan shine dai a taƙaice yadda kukula sai maza ta kama a wucewa. Yake Jibril yake kai kawo zuwa gare shi, yake wa annabi kirari kira. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗai ne hakika an rasarwa da manzan Allah kini. Ta ina za a samu sa'an annabi ko irin annabi bayan tun azal Allah ya nufa ɗaukar manzan Allah? Shine badaɗin Allah na hakika, shine mai zance da Allah na hakika, shine ruhin Allah na hakika, Allah nan da ya kaɗaita da tsarkaka, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin manzan Allah. Manzan Allah ne mai kawo ɗauki, da an kirawo shi sai kawo ɗaukin saboda izinin Allah. Saboda majubai, annabi yana kawo ɗauki da an kira sunan manzan Allah, annabin sai kawo ɗauki. Eh, in aka yi sabo aka je gurin annabi aka ce ana neman gafara, shikenan sai annabi ya sa a yi gafara. In annabi ya ba da dama sai a yi gafara. Amma in an yi zunubi ba a je gurin Allah ba zai gafara ba. In kai zunubi ka tafi gurin Allah, Allah ba zai ma gafara ba. Sai ka je gurin manzan Allah. Kuma ko ka je gurin manzan Allah, ka yi nemi gafara a gurin Allah, sai Allah ya ce na gafarta musu. Amma annabi ya ce a'a kakkai, to Allah ba zai gafara ba. Sun fara murguza murguzan maganganu, kingima kingiman maganganu suke yi. To ba mu muka faɗa ba, Allah ne.
Allah.
Walau annahum yazzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah lahum ar-rasul lawajadullah thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita kuma wa yusallimu taslima. Da Hausa dalla dalla Allah ta yi walau annahum izzalamu anfusahum, su mutanen duniya da za su zalunci kawunansu gaba ɗaya, kowa ya sha tafi ƙarfinsa, kowa ya sha tafi ƙarfinsa. Eh, in zalamar su anfusahum ja'uka, ba guri na za su zo ba, su zo maka. An ga tafi wurin Allah ko na kare astaghfirullah, astaghfirullah, nastaghfiruka Allahumma. Shikenan da ka ce astaghfirullah sai Allah gaba a'a, wastaghfara lahu rasulu. Sai annabi ya ce Allah kai an ji Allah yau ni na faɗa, Allah ne faɗa.
Wasu gafara lahumur rasulu, sai annabi ya nema musu gafara. To idan Allah annabi ya ce ai gafara, Allah ai masa gafara, la wajadullaha, wallahi da sun samu Allah tuni tawwaban, mai karɓar tuba, rahiman, kuma mai jin kai, saboda sun je gurin annabi sannan suka yi istighfarin, sannan ya ce a yi, sai a yi. Shi ne abin da ake faɗa gwari-gwari. Ƙur'ani shi ke faɗar annabi, Alƙur'ani shi ke faɗar annabi. Shi za duk mutumin da bai san ma'anonin Alƙur'ani ba, ba zai iya fahimtar girman manzon Allah ba. Larabawa ne mushrikai, aka yi ɗanyi wasu, aka samu fatara, aka samu kamfa, aka samu fari na wahayi. Sai mushrikai suna cewa aha, ai sun yi faɗa da Allah, ai faɗa suka yi da shi, sun ɓata ta ɓanɓanɓaɓe, ana iskanci tun da wahayi ne ba ai bayan kwanaki kaɗan suna ai ta ki ai ta bare, ai sun ɓata da Allah nasa, rigima suka yi, rigima ya yi sun ɓata. To maimakon shi annabi ce wallahi ban ɓata ba, sai Allah ce a ƙyale su. Wadda wallahi za saja ma wadda aka rabu rabuka wadda aka a'a ni ban ɓata ba, Allah ne yake ta ba mu ɓata ba. A ƙa'ida na ƙasa ne, idan gwamna ana yi masa barazana daga sama suna rigima da shugaban ƙasa, na ƙasan gwamna ne za su dinga ce a ba ɓata da shugaban ƙasa ba. Idan ana takun saka ko ana cece kucen akwai rigima tsakanin gwamna da ciyaman, shi ciyaman din da ya kamata ya baza magoya ba su ce su ba sa rigima da gwamna saboda sama ta fi ƙasa. To amma a lamarin annabi sai Allah ne ke ce a ma wadda aka rabbuka, ni Allah mu bata da kai, a'a wa ma kala kuma bai ƙi ka ba, bari ma mu gaya musu yan bakin ciki sai dai ku mutu, walal akhiratu khairun laka min al-ula, gaban ka ta yawa. Shine ba wai lahira ta tashin kiyama, a'a sakan ɗin gaba ya fi na wanda ya wuce alfarma da daraja na manzo Allah. Khairun laka min al-ula, bari ma mu gaya musu daga na farkon har na ƙarshen, daga na farkon har na ƙarshen bari mu gaya duniya, in ji Allah, in ji Alƙur'ani. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wallahi ko babu wata aya a cikin Alƙur'ani sai wannan, shikenan a shafa fatiha ta shi. Wala sawfa yutika rabbuka. Ka san saufa kuwa a karatun nahawu akwai sa akwai saufa. Fi'ili mudari'i yakan yi idlaki ya zama mudari'i haliyan, ya zama mustaqbali, amma ba za ka iya gane mustaqbalin fi'ili ba kai tsaye sai an sa masa sa. Sai yaqulu sufaha'u kalla sawfa ta'lamuna, da sa da saufa su suke nunawa da sannu da sannu. Sai Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka, idinga baka, idinga baka, fataraba sai ka yarda. Shi yanzu Allah bai wadda zai dinga bai manzo Allah sai annabi ya ce ya yarda, a ƙara masa ka yarda, a ƙaro ne, a bashi, a bashi, ka yarda, a ƙaro Allah sai ya bashi, ya bashi. Ai Allah ne faɗa ka. Kuma Qur'ani ba ma fasarar turmi muke ba, ta larabci muke yi, ba fasarar turmi ba ce, ba taron gardo gardo ba ne, yawa ba gardo gardo ba ne, abin ya fi ƙarfin magana gardo gardo. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarba, sai ka shi sa ka sa masa Muhammadul Murtaba. In ka ji ana Murtaba sunan manzo Allah ne, Bahaushe ba shi da ba da sai ce Murtala ko Murtala. Aka ma ce yake ce Murtala ta wurin malam Murtala. Saboda ba zan wani ka buka fatarba, malam abin yana gurin annabi. A ɗaka a ɗaka a ɗaka ya Rasulullahi. Yawa wala saboda da karɓi ka batara da ko zai dinga baka sai ka yarda. Shine annabi ya ce a daidai kiyama fa ai ba zan yarda a ce mutum ɗaya daga cikin al'umma ta yana cikin wuta ba. Ka je falalar da Allah ya aje wa annabi, ba ɗan wuta a cikin masu la ilaha illallah. Shi yasa da Abu Zarr manzo Allah ya gaya masa wannan hadisi, manzo Allah ya ce tun mutumin da ya ce la ilaha illallah ba zai shiga wuta ba. Sai Abu Zarr yake cewa wa in zana wa in saraka, Ya Rasulullah, yanzu duk mutumin da ya ce la ilaha illallah ba dan wuta ba ne? Sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata, wanda ya la ilaha illallah ba zai shiga wuta ba. Wa in zana wa in saraka ala ragama an duk abi kowai ne ma ya ce. Yace sai ya kum ya ce da manzo Allah, to in fita in yaya ta kowa in gaya masa in dai la ilaha illallah kawai ya sha kurumansa. Wallahi ko ka koma hadisi. Yace in je in yaya ta duniya, an ce to yanzu shikenan in gaya wa kowa jama'a, yayi kowa jama'a, duk wanda ya ce la ya koye ilimi sai ya fasa. Yanzu duk wanda ya la ilaha illallah ba dan wuta ba ne. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha
To amma kai matashi da Allah kai sallah. Kar ka ce na gaya maka wala hadisi ne ingantacce, amma ka ci gaba da sallah da azumi, kaka ce ka da la ilaha illallah, amma ba hakan take haka take. Hakan take haka take, amma fala tutashiru amal bi hadi Muhammadin. A gane karatun nan? A lokaci ya kusa, sai ga wuce malam, bari mu ci gaba. To wannan baitoci Shehul Islami ya ce huwal mujisu, ka gane annabi yana ka ɗauki. Yauwa, kada ka yarda da wannan zai ce ya annabi kaza, a kawai gale su. Khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shehul Islam ya ce an rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga haske na Allah ya halicci komai. Ga hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da ni, yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar yace bai san hakikan nan manzon Allah ba, dan san haske na kafin komai. Wannan haske ya sujada ga Allah, ya bauta wa Allah. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na, ba dan alfahari ba. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa a cikin take cikin zukatan mu'mine daga haske na. Ba dan alfahari na faɗa haka ba, in ji manzon Allah. Shi manzon Allah babban alfaharinsa ka kira shi Abdullahi. Ya Umaru, ka san ni kowa ni ne wanda Allah ya riƙe alƙawuran annabawa da manzanni akan cewa idan sun zo zamani bayan zamani za su gaya wa mutanensu cewa su ‘yan aike ne, ni ina nan tafe, kuma da zan zo in same su to za su zama waɗanda suke sahabbaina. Shine wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, aya da take magana tana nufin Allah ya tara annabawa da manzanni gaba ɗaya cewa ga alƙawari, idan na aiko ku, idan annabi Muhammadu ya zo, kun zama masu taimaka masa. Sai da suka yadda, Allah ya ce to ku shaida. A wannan zamanin ya ga wata shari'a ce ta burge shi ba ta manzan Allah ba, to yayi ta banza. Duk mutumin da ya ga wani abu ne kyalkyal banza yake burge shi ba koyarwar annabi ba, to mutum ya yi asara. To shine sai na Umar ya faɗi wannan cewa manzo Allah ya gaya masa wannan, kuma Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Ga hadisi nan na sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, yace wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce ya Rasulullah, ina so tambaye ka me farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabin ka annabi Muhammadu kafin komai. Wannan haske yake kewayawa a kudura ta Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuz ko alƙalamin kudura ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci halitta, sai ya raba wannan haske gida huɗu. Kasan farko ya alƙalamin ko ragowar na ƙarshe ya halicci sammai, ya halicci ƙarsai, ya halicci aljanna da wuta. Ragowar na ƙarshe ya halicci hasken maganai na muminai, ya halicci hasken ainihin zukatansu, ita ce ma'arifa, sanin Allah kenan, kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi wani salami ya ce na yi baiti a nan Nace dukkan salati da taslimi duka da ɓangare su tabbata ga wannan annabi abin zabi wanda yake daga cikin jama'a zaɓaɓɓu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da Allah ya nufin ya halicci annabi Adam baban mutane, ya samar wa da annabi Adam dukkanin girmamawa da alfahari, domin ya halicci annabi Adam da tafin kudurarsa, kuma ya aje wannan ragowar haske na manzon Allah a tsatsan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su gaida annabi Adamu. Wannan kariya ce wadda Alkur'ani ya tabbatar da ita a cikin suratul Baqara. Allah tabaraka wa ta'ala ya aje wannan haske, mala'iku suka tsaya sahu sahu suna kallon hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam ya tambayi Ubangiji cikin hikimar haka, me hikimar da waɗannan mala'iku suka tsaya baya na sahu sahu? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammad wanda zai za fita da shi daga tsakanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ina roƙon a sa min hasken a yadda mala'iku za su dinga gaba da gaba da ni. Aka ciro aka hasken aka sa a goshin annabi Adam. Sannan annabi Adam ya sake roƙon Allah a sa masa hasken a gaba da zai dinga gani, aka sanya shi a cikin ɗan yatsa manuni. Idan annabi Adam yana tasbihi, wannan ɗan yatsa ma yana tasbihi. Annabi Adam ya ce akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah, hasken sayyidina Abubakar da na sayyidina Umar da na sayyidina Uthman na sayyidina Aliyu, aka sa a cikin ragowar ɗan yatsunsa na hannun dama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين.
الحمد لله
Ya kalamarin hasken manzo Allah bai gushe ba, ana ciro shi daga sassanni na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye, tun daga annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa annabi Ibrahim zuwa annabi Ismail zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Ba wata mahaifiya da za a ce hasken annabi zai biyo ta mahaifarta, ko wani mutum namiji a ce hasken manzon Allah zai biyo ta ransa a ce yayi fasikanci. Allah ya tsarkake silsilan manzon Allah tun daga annabi Adam har zuwa ga mahaifin manzon Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib. Kamar yadda yake manzon Allah ya ce ni an aiko ne daga cikin tsarkakan 'ya'yan annabi Adamu, zamani bayan zamani babu wani family wato dangi da zai rabu gida biyu sai na zama daga cikin tsarkaka. Shi sa Imam al-Busiri ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam kula da wannan hadisi, yake cewa ya Rasulullahi, baka gushe ba a cikin boyayyun kasantattu ana zaba ma tsarkakan iyaye maza da mataye, babu wani yankewa ta manzanni da za ta wuce sai annabawa sun ba al'ummarka ainihin labarin kana tafi. Malama Shehu Islam ya kawo salatul fatiha nan can gaba yake cewa yayin da bayyanar halittar manzon Allah ta bai ta zo ta cikin mutane, ma'ana ta cikin halitta bayyananniya kamar yadda yake a cikin halitta, sai ga hasken yana kyalkyalawa a goshin Abdullahi walidin manzon Allah, shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci a wani dare a farfajiyar harami, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu masu haske suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙar a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tinkaye da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya mai hasken ganye lif-lif. Ahalin sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye, mahaifin manzo Allah ya tambayi masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassara mafarkinka, wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi, wanda shi zai zama annabin ƙarshen zamani, shi za ka haifa. To annabi sallallahu alaihi wasallama hasken nan nasa duk inda ya biyo sai ka samu wannan yana da jamala, shi wanda ya ɗau hasken annabi. To haka mahaifin manzo Allah yake, mutum ne kyakkyawa, son kowa, son kowa, son kowa. Eh, son kowa. Ɗaya kalma ma ba sai an karasa ba.
Mataye suka dinga zabarin mahaifin manzon Allah, sun kashe masa kuɗi akan ya aure su. Ya inganta ma ko wata mai Yahudiya wanda ta san siffar manzon Allah, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da cewa Yahudawa wanda aka ba su ilimin Attaura da Injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Ita wannan bai Yahudiya take cewa da mahaifin manzon Allah, zo ka afka gare ni, zan baka adadin raƙuma guda 100. Ya ce a'a, ni da in yi lalata gara na mutu. Ta yana kare mutuncinsa da addininsa. Wata rana a kwana a tashi, mahaifin manzon Allah yake gaya mahaifiyarsa shi kansa cewa a nema masa mace ma'abociyar daraja da dangi. Wannan kaka ta manzon Allah ta duba cikin 'ya'yan Larabawa Qurayshawa, babu wanda ta ƙayatar da ita sai da Amina 'yar Wahab. Aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, a cikin irin wannan wata. Kuma ɗaukan cikin manzon Allah ma a cikin irin wannan rana ta Alhamis cikin watan Rajab. Saboda Rajab ya tattaro alhairai da yawa. Rajab ya tattaro asararai da yawa, kamar yadda Litinin ta tattaro asararai da yawa, kamar yadda Alhamis ta tattaro asararai da yawa. Amma dai a hakan kaɗai za a iya tsayawa dan a ci gaba a je ƙarshen wannan littafi, saboda lokaci yana kallo. Da aka yi wannan aure aka tare da mahaifan manzo Allah, aka ɗau cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin daren Juma'a. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu wanda yake gadin aljanna cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Mala'ika mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, yana cewa ku saurara, hakika hasken nan abun ɓoyewa wanda taska take cikinsa, annabi shari'a yake ciki, a yau ya tabbata cikin wannan dare, zai cika halittarsa a cikin mahaifiyarsa, zai fito zuwa ga duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Ga hadisi nan wanda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan littafi, hadisi ne daga Ka'abul Ahbar, Allah ya kare ya gare shi, cewa an yi kira a cikin wannan dare a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin wuraren ƙasa, ana cewa ku saurara, hakika wannan haske abin ɓoyewa wanda manzon Allah yake ciki a cikin daren nan ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, aljanna ta tabbata gare ta. Sai aka wayi gari gumaka duk sun kinkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da bala'o'i na rayuwa, sai ƙasa ta ɗau kore, 'ya'yan itatuwa suka yawaita, da kansu suka sawa shekarar ɗaukar cikin manzon Allah shekarar buɗi da walwala. Ga hadisi nan daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa ya kasance daga cikin alamomin da sai da Amina ta ɗau ciki da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ta yi furici, ta yi magana, dabba ta kalli dabba ta ce, ke wallahi na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban mutanen duniya kuma fitilan mutanen duniya. Sai aka wayi gari dabbobin gabas sun yi yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Haka nan halittun cikin ruwa su ma suna ta baiwa juna bishara. Haka dai al'amarin ya dinga kasancewa a cikin watanni daban-daban. An samu daga sashen malamai cewa sai da Amina ta ba da labari cewa ita bata gane ta ɗau ciki ba, domin bata samu wani laulayi na amai ko zazzaɓi ko zama da kyar tashi da dabara ba. Kadai dai ta ga wani mutum tsakanin bacci da faɗake yana mai daɗin ƙanshi. Shi wannan mutum mala'ika ne a siffar mutum, yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina sai ta ce, wato zuwan annabawa kenan, Allah ya tattaro arwahu na annabawa, ya tattaro su sun yi gaisuwa ga mahaifiyar manzon Allah. Da wannan mutum ya zo na farko yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce, sai na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce to me kake nufi? Sai ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. A wata na biyu wani ya zo ya ce min aminci ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Na ce to kai waye? Ya ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi ma'abocin Alkur'ani da hadisi. A wata na uku wani ya zo yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai waye? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, ki farin ciki da wannan annabi jagora. A wata na huɗu wani ya zo ya ce man aminci ya tabbata gare ka Ya masoyin Allah. Nace kai waye? Yace ni ne Nuhu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki Amina, kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar kuwa Annabi Hudu ne ya zo ya kawo bishara ga Sayyida Amina cewa ta ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alkawarin azaba ga kafirai, rahama ga muminai. A wata na shida Annabi Ibrahim ne ya zo yake gaya wa Sayyida Amina cewa ki yi bishara, hakika kin ɗau ciki da annabi wanda yake maɗaukaki fifitacce wanda Allah ya kamba darajojinsa. A wata na bakwai Annabi Isma'ila ne ya zo yana bishara cewa sai da Amina ta ɗau ciki da wanda yake annabi mai rinjaye, ma'ana ya rinjaye halitta. A wata na takwas Annabi Musa ne ɗan Imrana yake cewa sai da Amina ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara Annabi Isa ne ya zo yake cewa da sai da Amina ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake cikamakin annabawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq وهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka al'amarin suka dinga kasancewa haddi watan Rabiul Awwal wanda ya riga ya gabata, wanda a cikinsa ne aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai da Amina a farkon daren Rabiul Awwal, wata na uku kenan, wata na tara da ɗaukan cikinta kenan. In ka ɗauka daga watan Rajab zuwa watan Rabiul Awwal, wata tara za a samu. To a farkon dare sai farin ciki ya tabbata gare ta farkon daren Rabiul Awwal. A dare na biyu aka ba ta bishara da samun burinta. A dare na uku aka ce da ita hakika ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah da kirari ga Allah. A dare na huɗu, a dare na uku kenan wancan. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku suna yin tasbihi. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccinta ya sake zuwa karratar saniya, saboda shi kaka ne ga manzon Allah a cikin annabawa. Yana cewa ki yi farin ciki da ya Amina da wannan annabi ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida ta ji cikar farin ciki a gare ta. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka a gare ta, wadatuwa ta lulluɓe ta. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara kuwa arzuka da wadatuwa sun lulluɓe ta. A dare na goma sai ta ji amo na mala'iku, wato sauti na mala'iku suna ta kirari ga Allah, suna yabo ga Allah, suna godiya ga Allah. A dare na 11 sai ta ji dukkanin gajiya da wahala sun kau a gare ta. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda ce take so ta kama ta, sai da Amina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wa hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shawar Islami a dukkanin lokuta in ya kawo wannan yakan yi addu'o'i da tawassuli da abin da ya afku a cikin lamarin abin da sai da Amina ta gani. Yana cewa waje alhazan nabiyyal mukarrama, Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, wal habibal mu'azzama, masoyi abin kambama darajoji, ya zama kuta arwahina, abincin rayukanmu, wa ruha ashbahina, kuma ruhin jikunanmu, fi dini wa duniya wal akhirah, a cikin addini da duniya da lahira. Waj'alna min akbarin nasi hazzan, Allah ka sanya mu mazama mafiya samun gwaggwabar rabo a cikin al'ummar manzan Allah, min warasati, daga wato magadansa. Waj'alna fi mushahadati al'atihi albahiyya, Allah ka sanya mu daga cikin shuhudi ga manzan Allah, shuhudin nan mai kurjini, abadan, har abada.
Bi haisu la tahjubna anha, ta inda ba za ka sha makance idon mu daga ganin shuhudin manzon Allah ba. Walau lahazatan, koda da kiftawa, min ad-dahri, daga zamanin, ya lal jalali wal ikrami, ya ma abocin ɗaukaka da girma. To da naƙuda ta zo, sai da Amina ita kaɗai ce a gida a lokacin sa Abdul Muttalib sun tafi taro da suke na al'ada, domin in aka ce kafirai ne, a'a, Allah ba zai musu azaba ba, saboda Annabi Isa ya tafi kuma Annabi Muhammadu bai zo ba. Duk mutanen da suka rayu bayan Annabi Isa ya riga ya tafi kafin Annabi Muhammadu ya zo, ko mai suka yi na kafirci ‘yan aljanna ne. Ko kaga sai da Amina tana ciki a wani karatu da ba to ba ma sai da Amina ba, duk abin da suka yi a wannan zamani Allah ba zai musu azaba ba. Haka Allah ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya faɗa yi. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, mu ba ma yin azaba hatta nab'atha rasula, sai mun turo ma'aiki, sai mun turo ma'aiki. An gane ai. To su zamanin da suka tafi sun tafi a zamanin fatra. Fatra yankewa kenan ko? Sai ba shi yake cewa ba shi da kuɗi sai yana cikin fatara, wato kuɗi sun yanke kenan, a raye ya yafa. Fatara tafiyar annabawa kenan. So da haka sun tafi gurin taron su na al'ada. Duk ba abin da yasa nake haka kariya ce, saboda akwai fitinannu wanda suke da kwankwashi akan lamarin kunna mu'azzibina hatta na ba'sa rasulan. Shi Abdullah ai manzan Allah yana wata 2 a cikin wafati. Sai da Amina annabi yana ɗan shekara 6 ya wafati, bai zama shekara 40 ba, ballantana ya kira wuta. Kuma ma ga aya can makaranta a filin kiyama wala zuwa yi duka rabuka batara ba, amma bar kowace magana ma da watan ma a filin kiyama annabi sai ya ce ya ga musu. Yanzu dai da mutanen duniya musulmai zuwa za aljanna, ina hankalin ka yake?
Gaskiya.
Hawa mala.
Allah saka alheri.
Haba, ai in dai kana da hankali dai ba da gatari aka shaka ba. Kuma da gatari aka shaka shi kenan. A filin kiyama Allah ya ce da manzon Allah ɗaya mu kowa ka zuba aljanna. Ya ta ba ya zuba. Kuma wani munafiki ga wa ya annabi suna ba a aljanna ba. Yanzu ko kuje ko kwamishinan alhazai aka baka na jihar Kano, a ce a baka dama duk wanda kaga dama ka kai shi hajji da umara, kuma ga mahaifanka sun je iyafar ka zuba kowa ya tafi. Ana gaba maka da babanka. Ba za a ga kai. Daga gani abubuwa ga sunan sun fi komai bayyana, amma saboda kiyayya da munafunci na kimar lamarin wasu masu mummunan aƙida, Allah ya kare mu. Allah ya halin da saboda yanayin lokaci yan uwa, sai da Amina ita kaɗai ce a gida, sai ta ga tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjin, sai aka zo da abin shimfiɗawa dibaji fari aka shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi, ta ga mala'iku sun yo shiga kyawawa da ainihin kofuna a hannunsu na azurfa, ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakin ta, bakunansu na zuma fukafukansu na yakutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga wasu tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa a gabas, ɗaya tuta an kafa a yamma, ɗaya tuta an kafa a kan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku miƙe saboda girmamawa, ku miƙe akan daga daganku saboda girmamawa ga wanda dukkanin halittun Allah suke girmama shi, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man habbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ittabahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السريع الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكأس والراس.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الإنس والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 To alhamdulillah yan uwa, muna godiya ga Allah, kuma wannan mawkifi mawkifi ne na istijaba, kuma mun jarraba mun gani.
Ko wani mun shigar mun gani, kuma mun gani, kuma mun gani, za mu mun yadda. Saboda haka kowa ya shagalta wajen addu'o'i. Babbar addu'a ta farko dai, Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi da kusaci gare shi. Mu so duk abin da annabi yake so. Allah ya nufe mu da kin duk abin da annabi yake ki. Allah ya tsare mana mutuncin mu da rayuwar mu, ya mana sutura da'ima. Wannan gari na Babbarika, wannan maulidi na garin Babbarika, ba na su iya Malam Umar ko a'a, duk na gari ne, na kowa ne. Allah ya sa ya fi haka. Allah ya saka musu da alhairi. Masoyin mu, aminin mu, mun masa addu'a ta farko mu kara. Malam Gari, Allah ya ji masa rahama. Yana daga cikin waɗanda suka jajirce suka kafa wannan alhairi, kamar yadda matasan garuruwan da suke wannan nahiyoyi suke kakkafa irin wannan alhairi a garuruwansu. To Allah ya saka musu da alhairi. Duk wanda ya zo wannan guri da buƙata, Allah ya biya masa muradinsa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya mana sutura. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrori. Farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Musamman Najeriya ta arewa, jihohin nan namu, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Da jihohin da jihar nan tamu ta Kano, Allah ya ƙara ba ta zaman lafiya da ci gaba, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah mun gode, mun gode. Allah ka ji kan iyayen mu, ka gafarta musu, ka sa su a cikin rahamarka, dan rahamar nan ta manzon Allah. Muna godiya. Wannan wata na Rajab wata ne na haihuwar Shehu Ibrahim. Yana daga cikin, in ka za ka tattauna a rayuwar Shehu Ibrahim, a cikin gudunmawarsa ka sa da maulidi, cewa ya jaddada maganar a zauna a tattauna a rayuwar manzon Allah. Ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya akan lamarin annabi. Shi yasa shi manzon Allah halara ce ta abin da kai Allah sai yi maka. In ka nufi annabi da girmamawa, Allah zai girmama ka, ya girmama. Duk in ka nufi annabi da girmamawa, billahi azim, Allah sai ya girmama ka. Amma idan mutum ya nufi annabi da gani gani, wallahi sai ya wulaƙanta. Shehu Ibrahim ya tara mutane, ya ciyar, ya shayar, ya tabbatar, ya gaya musu annabi. Sai da zama a yanzu a rayuwarsa shi ma taron da abin da yake ya zama na ƙasa gaba ɗaya. Wanda cikin watan nan za a yi ranar 10 ga watan 2 mai kamawa na Bature, wata January, February. February nan 10 da shi za a haɗu a Abuja. Zamani shekara ana yi. Wannan aljaza'u min jinsil amal kenan. Abin da kai wa halaran annabi haka za ta yi ma. In ka girmama lamarin annabi, Allah sai ya girmama ka. Yawa, ci annabi abin da ka zo na maimaita abin da ka zo shi ni duk da nake faɗa zamani ba kowa ba ne, amma a dalilin annabi wallahi na samu. A dalilin annabi kuma kowa yana ji a jikinsa lamarin kana san annabi sai ka riƙa ganin wata-wata. To da ga yan uwa mai mu godiya, Allah ya saka muku da alheri, iyayenmu maza da mata da waɗannan matasa abokannanmu, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya jawo alheri a wannan gari. Makarantun da suke na Islamiyya na hadda Qur'ani, Allah ya buɗe fasaha. Akwai su Malam Nura da sauran mataimakansa da liman da mataimakansa da sauransu, ga waɗanda muke fata da su yan nan ɗin su Malam Suleiman, shi umara ma zai je nan da sati. Shi Malam Suleiman ɗan gidan Alhaji Yunusa zai je umara, zai shalla ya tafi ziyara ga manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alhairi, ya sa albarka, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan mu, yan ku dan ina ganin ku duk ku zo da sauran gurare, Allah ya saka muku da alhairi. Saboda na ce garin mu da nisa kuma ƙarfe 6 ta karo, zan miƙa abin magana wurin Malam Umar ɗin, sai a gabatar da shi babanmu Alhaji Usman ya mana addu'a da sauran waɗanda za a gabatar saboda yanayi na lokaci.
Alhamdulillah, ya shi Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah ƙara ladabi. Allah ya ƙara shiga cikin lamari. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Dama kamar yadda aka tsara kuma wannan malamin Malam Usman zai washe bayanin godiya da kuma addu'a ga baki ɗaya. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shehi, godiya, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe, Allah ya ƙara taraki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke so na alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi.
Abin duk da ba ma so na shari, Allah ka raba mu da shi. Wannan alhairi da ‘'ya'yanmu, ƙannanmu, Allah ya gina suka gina mana, Allah ya saka musu da alhairi. Wata unguwan nan sai mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Mutan shashin tsakanin amma baki ɗaya zuwa wannan malami da sauran masu rakiyarsa, Allah ya saka musu da alheri. Ba abin da za mu iya saka maka da shi sai dai addu'a. Domin a ce mun ganka a garin Babbarika, wanda arzikin da Allah ya mana da 'ya'yanmu da ƙannanmu ba zai yiwu ba. Sai da mun gode wa Allah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kai ku gida lafiya. Shi waɗanda suke ziyartar mu a wannan gari, mu gode wa Allah bayan Allah. Wallahi Allah mana arziki babba wanda ba za wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah mana ni'ima a garin nan babba, mai ta godiya da addu'a ga zuri'anmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara buɗa mana baki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Ashe.
To Malam Abubakar mai sunan babana, Malam Abubakar Shabu ya ce a saurara, akwai ɗiban girki. Yawwa, amma mu za a mana ahuwa. Yau haka ce faɗa ku. Ya ce kowa ya saurara, akwai ɗiban girki. Ni kuma zan ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin, alhamdulillah.